Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Hakika aure wani abu ne wanda ke da matukar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma duk wani ɗan adam nagari an same shi ta sanadiyan aure ne. Sannan babban burin duk wasu ma'aurata shine su ga sun zauna lafiya. To a sakamakon halin da ma'aurata ke ciki na kunci da rashi, inda ake samun tataɓurza tsakanin ɓangaren mata da maza a gidan aure, wasu daga cikin magidanta sun yi kira ga mata da su yi wa Allah su zamanto masu haƙuri a tsakanin mazajensu. Ga da yanda shirin Gari Ya Waye muka garzaya lungu da saƙo, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin magidanta.
Sunana Sani Ikara. Yanayin yadda al'amura suke faruwa na yau da kullum a rayuwar al'umma, gaskiya rayuwa ta zama irin wani abu, kuma zamani ya canja. Da yawa wallahi ba zai buɗe baki ya gaya maka ba, amma kai ka tabbatar da abin da yake cikin zuciyar shi. Idan matar shi ma ta mutu, wallahi daɗi zai ji, amma kuma ba zai iya sakinta ba. Saboda idan ka saki mace da yara, to kamar ba ku rabu ba ne. Saboda 'yan uwanta da 'yan uwanka za a zo ana maganan ka yi haƙuri da sauransu. To amma idan ta mutu, to tabbas ka san cewa kun rabu da ita. To yanayin yadda muke ganin mutane, gaskiya al'amarin zamantakewa na yau da kullum na aure, gaskiya mata suna da matsala sosai. Duk da su ma mazan suna da nasu irin matsalolin, to amma mata gaskiya ba su da godiyan Allah yawancinsu. Yawanci daga 100% kai namiji kai kake ɗaukan nauyinsu, to amma ba su da godiya. Mace tana kwance a gida, kai za ka fita ruwa da iska, ai faɗa da kai, ai menene da kai, amma ka kawo babu godiya, babu Allah sa albarka. To shine babban irin matsalolin da muke ciki. Da soyayya da ƙauna ba abu ɗaya ba ne. Ita soyayya kawai kamar kana son ruhinta ne, ka ga yanayinta, ka ga siffarta ta burge ka. Amma ita ƙauna ita ce wanda a zuciya kake ƙaunarta, kuma wani ɗabi'u nata ne yasa kake ƙaunarta. To yawanci mu abubuwan da yake damun mu gaskiya, musamman Hausawa, akwai ƙarairayi da suke shiga cikin tun farko. Kuma za ka zo kai ma mace ƙarya cewa ai kai ne wane, kai ne wane, kai ne wane. Idan ka aure ta yau da kullum ta ga ba haka ba. Kuma su kansu matan, abin da ya sa ake samun matsalolin, suna ɗaukar auren ba a matsayin ibada ba ne. Aure abu ne kawai na su zo su ji daɗi, su miƙe ƙafafuwansu su ji daɗi. Shi kuma aure ibada ne. Maganar gaskiya kenan.
Sunana Comrade Muhammad Saminu Lawal. Gaskiya yanayin ya canza, musamman mu talakawa da muke fita mu nemo. Tsakani da Allah, in ka fito kasuwa ba kowa ke samun abin da ya zai nema ba. Saboda misali kamar ni a ce gidana akwai yara huɗu, akwai mace, akwai ni, aƙalla kaga wajen baki shida. Aƙalla ya kamata a ce in zan je gida, kuɗin da zan ware waɗanda ba na amfani da su na abinci ne wannan, aƙalla su kai 25 ko 2000, iya manage 2000. To amma billahi lazi wani lokacin ina zuwa kasuwa in samu 200. Kuɗin mota daga gidana zuwa nan da komawa naira 500 ne. So al'amarin ni ba zan ce mata ba sa uzuri ba. Wallahi na lura mata yanzu su ma sun yi hankali. Lallai suna taimaka mana wajen ɗan manejin abin da ya samu. Mutanen tsakani da Allah daban-daban Allah ya yi mu. Wani na kirki ne, wani bahago. Amma billahi lazi mace da za ta yi shawara, wallahi ɗaukan mataki na sulhu shine. Domin me? Idan kika matsa mashi, in ya zo kasuwar bai samu ba, sai ya zama zuwa gidanki ya zama bala'i. Akwai maƙocinmu da shi bai zuwa gida sai 11 asuba, daga sallah kafin ta farka ya gudu. To in yana da kuɗi sai ya tsaya, in bai da kuɗi haka yake mata. So yanayin ina ba mata 'yan uwanmu shawara, dan Allah a riƙa haƙuri da halin da aka samu kai. Wallahi ba shi kaɗai ba ne, duka ne. Allah ya ba mu mafita.
Sunana Mahmud Alkasim Dan Koli. To magidanta muna halin ha'ula'i, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Muna roƙon Allah ya tausaya mana, ya yafe mana, ya kawo mana sauƙi daga wurinsa. Magidanta suna cikin rayuwa, matsananciyar rayuwa wadda ba a taɓa tunanin ko kusa da irin wannan halin za a riska a wannan lokacin ba. Daga samun canjin gwamnati ɗan ƙanƙanin lokaci, wata 1 zuwa 2, al'umma duk sun firgice.
Gari ya yamutse, tsanani ya tsananta tsakanin magidanta da iyalansu, ba zaman lafiya, al'amura sun tsauri. Su mata suna ganin kamar sauƙi ne, sun tafi gidan iyayensu ba daɗi, sun gidan miji ba daɗi, ya zama rana zafi inuwa ƙuna. Saboda haka gaskiya muna kira ga mahukunta da duk wanda za su isar da wannan sako da ake tuntuɓa mu, ake jin ra'ayoyinmu, to su yi ƙoƙari sanar da mahukunta tura fa ta kai bango. Idan kuma tura ta kai bango, to dole mataki ɗaya ne za a ɗauka. Ko dai mutum ya yi haƙuri ya mutu a bangon nan a matse shi, ko kuma ya nemi ya tura don ya nemi mafita dole da kansa.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi a duk inda muka tsinci kanmu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.